Shugaban haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB, Nnamdi Kanu, an wanke shi amma ba a sallame shi ba duk da umarnin alkalin kotun ɗaukaka ƙara. Wannan ne martanin ministan harkokin 'yan sanda Muhammad Maigari Dingyadi bayan kammala taron majalisar tsaro ta ƙasa yau a Abuja. Ministan 'yan sandan ya ce zaman majalisar ba zantukan siyasa suka yi ba, sun mai da hankali ne kan umarnin kotun. A cewar sa, majalisar tana la'akari da dukkan matakan da ya kamata su ɗauka kan wannan al'amari, kuma za su bayyana wa 'yan ƙasa matsayarsu. Sannan kuma majalisar ta goyi bayan sanarwar ministan shari'a Abubakar Malami bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta ba da umarnin sakin Nnamdi Kanu. Shugaban ƙasa Buhari. A wani labarin, majalisar tsaro ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ba da umarnin buɗe masana'antar siminti na Dangote da ke Obajana a jihar Kogi ba tare da ɓata lokaci ba. Majalisar ta bayar da umarnin ne a wani taro da ta gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Ministan harkokin 'yan sanda Muhammad Maigari Dingyadi tare da takwaransa na cikin gida Rauf Aregbesola da babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Lucky Irabor sun bayyana wa manema labarai bayan taron cewa fadar shugaban ƙasa ce ta bayar da umarnin nan take. Aregbesola ya ce an cimma yarjejeniya tsakanin gwamnatin jihar Kogi da kamfanin Dangote kan buƙatar sake buɗe masana'antar simintin, inda ya buƙaci ɓangarorin biyu su mutunta yarjejeniyar. Ministan ya ƙara da cewa majalisar ta ba da umarnin buɗe masana'antar nan take tare da ba da shawarar cewa a warware dukkan wasu batutuwa da ake takaddama a kai bisa doka, domin gwamnati ta himmatu wajen samar da ayyukan yi. A wani ci gaban kuma, dangane da rufe masana'antar siminti ta Obajana da ke jihar Kogi, ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ya bayyana cewa majalisar tsaro ta ƙasa ta ba da umarnin buɗe kamfanin simintin tare da ba da shawarar dukkan matsalolin a warware su bisa tsarin doka. A nasa ɓangaren, ministan harkokin 'yan sanda Muhammad Maigari Dingyadi ya ce an riga an cimma matsaya tsakanin gwamnatin jihar Kogi da kamfanin siminti na Dangote na buɗe kamfanin domin tabbatar da zaman lafiya a jihar. Ya kuma ƙara da cewa gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta wajen samarwa matasa ayyukan yi a maimakon rufe kamfanin da ka iya ƙara samar da marasa wato matasa marasa ayyukan yi. Wannan matakin majalisar tsaron na fatan dukkan ɓangarorin biyu za su mutunta cikin wata takarda da aka fitar.